Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Ba a yi haka nan.
Yana gwamna?
Yana gwamna kuwa.
To yanzu ya ce daga Ali Gusau har ƙasa. Me kake ganin zai faru in su Ali Gusau sun ka kasa ɗaukar rantsuwa?
Ba abin da zai faru. Na gaya ma, ni ina nan kan magana ta cewa gwamna dai ya dawo da tsaraba shi ta maganganu, domin ya yi dogon shako ba a yi maganganu na siyasa ba. Yanzu ya dawo.
Su ne ya zo da su, ba da gaske yake ba kenan.
Yanzu ai kowace irin magana akwai inda za a kalle ta.
To ban san ko ka ji labarin cewa sojoji suka zo ƙarfe 11 suna gaya wa mutane su shiga gida ba.
Mun ji wannan labari. Ai shi yasa da nace ma gwamnati na ya tsayi na Babu specification.
Yawwa, shi yasa ni To ni kuma ina iya kariya ga gwamnatin jiha. Amma ba zan iya kariya ga gwamnatin tarayya.
Me ka sani game da wannan abu?
Wannan bayani haka ya zo muna, kuma fushinsu ne, suna ganin cewa babu wani yunkuri da aka yi na a cece su. Domin an kore su su shiga gida. Kuma jami'an tsaro suka ce su shiga gida su that night, that fateful night.
That Kaga kenan akwai information.
Akwai information.
In mutum ma har zai kare mai gida ne, kamar ni yanzu, shi Shamsu Kasida mi yake iya gaya mana irin abubuwan da kami ga Marafa mai a matsayin siyasa? In ka duba status ɗin To tsakanin su ne, amma abu ne wanda yake bayyane.
tsakanin su ne.
Ni abun nan da nake gaya maka, ina gaya maka ne saboda mutane waɗanda ba su sani ba su sani, amma na tabbatar da cewa masu kallo da masu saurare idan suka ji muryata ko ba su ga hoto na, za su tabbatar da cewa lalle wannan yana ɗaya daga cikin mutanen da su dace.
Bayan kai da wannan bawan
Yawwa, akwai mutane da dama, mun kai mu 40 da wani abu.
Na san kamin shigo wannan gwamnati, har lokacin da tsohon gwamnati ta gama wa'adinta, ko da yaushe inkari suke cewa matsalar tsaro bata kai da a yi sansani na 'yan gudun hijira ba a jihar Zamfara. Kullum denying suke yi, babu 'yan gudun hijira. Wannan gwamnatin ma da ta shigo, ƙoƙarin aka yi a nuna komi all is well ta bakin bature. Now, ko mu so ko kan mu so, akwai 'yan gudun hijira babu ko adadi. Ya Allah, gwamnati ta yarda ta buɗa musu camp formal ko bata buɗa ba? Ya yanayin 'yan gudun hijiran mu yake a jihar Zamfara based on hidimar da kuke yi da mutanen nan da kuma ayyuka na ba da jin kai da tallafi da kuke kai, kuke hidima da su day in day out?
Wanda muna da suna ne da rijista ta da komi, wanda idan aiki ya tashi irin haka na zaɓe ko na jin ra'ayin al'umma ko na mi, Akwai kai tsaye, don gada mutum ya aza wai kwance muke cikin birni kawai muna ƙirƙira bayanai ko muna shiga intanet muna jawo bayanai.
akwai kai tsaye.
Yadda aka yi setting up wannan commission of inquiry da za ka kama kotu ce, za ta baka dama ka kare kanka, sannan kuma za ka zo da lawyer, lawyer kai ya kare. To sai wannan commission of inquiry ya tabbatar da laihinka, sannan gwamnati ka iya hukunta ka akan wannan laihi da kwamiti ya ce ka ya zarge ka. To kaga gaba ɗaya al'amuran daban-daban suke, kowanne hanyar shi daban.
To amma ba nan gizo ke saƙa ba. Ka ayyukan da kai su ne a priorities waɗanda al'umma suke buƙata. Yanzu idan ka duba, Yanzu idan ka duba airport at this material time, tsakani da Allah, tsakani da Allah, confirm ba mu da airport, muna buƙatar ta.
misali mu ɗauki airport.
Amma sai ka duba matsalolinmu, don Allah yanzu right time ne da muke buƙata. Confirm wasu na iya cewa ai shekara 20 is high time a ce yanzu muna da airport. To amma mu duba Cikin gari yanzu da airport da tituna duk Gusau gaba ɗaya mabiyan ruwa.
titunan cikin gari.
Idan yau yanzu ga damana ta zo, idan ka zo wallahi sai ka ji kunya. Cikin babban birnin jiha ko ina matsala ce, tituna sun mutu, ba mabiyan ruwa, ga matsaloli ya birjit ko ina, kowa ya sani yadda Gusau take ba haka ya kamata ta kasance ba. Sai aka zo aka gina, aka kashe biliyan nawa ana magana airport. Don Allah idan mai hankali ya duba zai yaba ko zai ce ba a daidai ba? Na ɗaya.
Yanzu mutumin dajin Ɗan Sadau da ke sauraron hirar nan taka, kana ce mashi yanzu lahiya lau zai hito daga dajin Ɗan Sadau zuwa Gusau?
Ƙwarai da gaske, ni ko na gani jiya, na gani yau.
Kafin in zo nan na ga mun haɗu ɗaurin aure da mutanen da hito daga Ɗan Kulmi, Ɗan Gulbi. Yau ni na tabbatar da na gamu da su.
Mu dawo ga maganar kwamiti da gwamnati ta kafa na ba da tallafi domin agazawa waɗanda suka matsu sanadiyar waɗannan matakan da aka ɗauka. Tun daga ranar da aka kafa kwamitin, al'umma ba su sake jin wani bayani ba. Me ake ciki?
A'a, kwamiti, mai girma gwamna ya yi tsari, ya kafa kwamiti, ya haɗa shi. Kasan kwamitin da aka yi, an yi na jiha, an yi na local government, ana nan ana yi. Kasan ba nan take ba da an ce a yi kwamiti za a ce a ji a raba abu.
Ai agajin da al'umma ka nema magana ce ta nan take, ba maganar jiran kwamiti.
Ai aka ji, ai ba ta yiwuwa, kai ka san halin mutane. Yanzu aka ce an raba abun nan ba tare da kwamiti ba, mutane ana zuwa an zo da shi a wasu shi.
Wai barista, me yasa kake ganin gwamnoni ke tsoron ba ɓangaren shari'a yancin su duk da doka ta ba su? Me yasa suke ƙoƙari dole sai sun tankwara su? A naka ra'ayi.
Abin da yasa suke yin wannan, wato ni ga nawa ra'ayi, shine cewa suna son su yi babakere ne ga sha'anin shari'a. Babakere ne, abin da ne zan suna da si da sawa.
Suna iya sa.
Suna iya sa su dai influencing, ka gane? Me ma su kira influencing?
Shine su sa a yi.
A yi ko kuma a ƙi, ka gane? Tunda magana ta gaskiya, mulki kowane iri ne, ko na ƙungiya ne, wallahi bai yiwa ba kuɗi.